من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذا أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina mai cike da farin ciki da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada muna halartar wannan wuri bayan an ɗauki dogon lokaci ana shirin wannan haɗuwa. Kuma bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ina gabatar da godiya ta ga wannan babban kwamiti namu na jiha wanda ya ƙoƙarin halarta bayan gayyatar da muka yi mishi. Allah ta'ala shi saka ma wayannan shugabanni namu na jiha, musamman shugaban malamai wanda ya jawo wannan tawaga wato domin cika wannan alkawari. Hakanan kuma ina gabatar da godiya ta musamman ga ainihin mai wannan gida da kuma sanya albarka ga waɗannan amarmari. Muna roƙon Allah ta'ala shi ba su zuri'a ɗaya ba. Dama yana daga cikin abin da aka wajabta ma duk wanda ya karɓi gayyatar walima shi addu'a wa abin da aka yi walima. Saboda haka muna addu'a ga waɗannan ingaye, kuma muna addu'a ga sauran wato angaye mu waɗanda sun ka gabata. Sannan kuma muna yin addu'a ga yaranmu waɗanda za su biyo wa baya waɗanda ba su yi ba. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka buɗa musu hanya su yi. Matasanmu ga sunan kan hanya. Ɗazu malam ya ambata cewa akwai waɗanda duk da hili ba su da, balle gina, balle kaiwa ga abin da za a yi aure. To ya Allah tabaraka wa ta'ala, taska ta arziki tana ga hannunka. Allah ka hore ma waɗannan matasa ka yassare musu yi aure. Sannan bayan sun yi wannan aure, Allah ka riƙe hannuwansu ka hana musu saɓa maka cikin irin wannan yanayi da ake ciki. Sannan ka hore musu su yi abin da kake so kuma kai yarda da shi, kuma ka tabbatar da zumuncinsu na aure har cikin gidan aljanna. Sai abin da ya shahi waton muhimmancin wannan aure. Ya jama'a musulmi, kamar yadda kuka sani, waton rayuwa ta iyali rayuwa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya ta bisa ga tsafta. Ya shirya ta akan aure, akan aure wanda yake shi auren nan wata babban mu'amala ce daga cikin mu'amalolin addinin musulunci, wanda duk wanda ba ta nan aka samai ba to shi na da rangwame. Saboda haka idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ka da kana son kai aure lokaci yayi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka shawara, ya ce in za ka neman aure to ka nemi ɗiya wadda take ta ainihi ta asuli, mai kyawu, mai ainihin halaye na ƙwarai. Saboda mi? Saboda nan ne za ka shikka zuri'arka. Kada ka kuskura Ka yi mabiɗan mata wato abin da ake ce ma riƙon kaihin takobi ga mutumin da ya faɗa rijiya. Da ma'ana duk abin da ka damƙo kai riƙo shine za ka riƙa. A'a, ka yi ƙoƙari ka kasance mai tunani a lokacin da za ka neman aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin wani hadisi, iyyakum wa hadaratud diman, in za ku neman aure ka shedinku da hakin birbizo. Wannan kalma ta wato ainihin hadaratud diman, Larabawan Makka wasu cika amfani da wannan lafazin ba. Saboda haka sai suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya cewa mi ake nihi da hadaratud diman ya Rasulullah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'atul hasana fi manba'is su'i, matar da take ga ta zakyawo amma mugun gida ta hito. Saboda haka in za ka neman mata, ka nemi mata wadda take ta hito gidan ƙwarai, ka dibi tarihin gidansu, shin in aka yi aure ana yawan zuwa bikon ɗiyansu ko abin nan bikon ɗiyansu saboda hushi, ko ba a yawan zuwa? To irin wannan gida ake son kayo aure, irin waɗanda yake in suka yi aure a wani lokaci ma har sai an manta da su. To irin wannan su ake son kai mai aure ka nema. Haka nan ke ma mata, lokacin da za ki yin aure, kada ƙarya ta jaye ki ko wasu ɗumumuwa waɗanda wasu maƙaryata za su zo su yi muku, musamman yanayin da muka sami kawunan mu yanzu. Matasa da yawa daga ciki sukan yi ma yara matasa mata ƙarya. Wasu su ba auren gaskiya suke son su yi musu ba, suna son sai sun kai ga mutuncinsu ne, daga bakun sai su ƙi yin wannan aure. Saboda haka ku nisanci irin waɗannan ma'aura. Saboda haka ina ba da shawara ku waɗanda an ka zo neman aure inda kuke, ku yi bincike ku san halin mutumin nan da ya zo bi ɗaɗɗiya ku kafin ku bashi. Nana Asma'u zaure da maganar ta, Allah ya ji kanta da rahama, wato take cewa tana ba mata shawara a irin wannan matsayi, tana cewa amma mata ku tsaya ku ji, ke mace ki tsorci Ubangiji, inda an kai ki gidan miji ki riƙe foronsa aji aji, bari yarda har ku yi tamkiya. Wannan yare na Hausa ba shi da buƙatar fassara. Nana Asma'u tana shawartar mata cewa in an ka kai ki gidan miji, to ki saurari mijinki, in mai hankali na zai tsara miki ce ina son kaza, ina son kaza, ba ni son kaza, ba ni son kaza. To wannan horon da ya miki, to ana son ki riƙe shi aji aji, wai ma'ana kwatta fella. Yace bari yarda har ku yi tamkiya, bari yarda a ce ki yi abu kaza sai ki ta ki jayayya, bari yi a ce bari abu kaza sai ki kiya ki ɗora jayayya. To wannan ba zai kawo mu aure albarka ba, kuma ba zai kawo mu aure zama lahiya ba. Abu na ƙarshe wanda zan tsaya da shi shine, waton ku mata waɗanda aka aura, ku yi ƙoƙari ku ɗau mataki mai kyawu a gidaddajin mazajenku. Ba wai ku da aka yi auren nan yanzu ba, a'a, har waɗanda za su yi su ɗau mataki mai kyawu. Ki ɗauki ɗabi'a tsafta, ki ɗauki ɗabi'a ta mutunci da girmama mijinki. Lokacin da ki kasance mai tsafta, wata mata idan ta shiga inda kike, ta ga ke share ƙofarki, ke share ainihin harabar gidanku, to wannan mata za ta yi ta yi kwaikwayo da ke lokacin da ta tahi ita ma wajen nata aure. Lokacin da ta tarar da ke kuma cikin halin ƙazamta, to fa za ta je ta yaɗa bayani cewa ƙazama kike, wanda yake kuma mace ƙazama wato wata mata ce wadda yake mijinta na gudunta, sauran ɗiyanta kuma za su gado irin ɗabi'a ta, kuma abu ya zama matsala. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala shi sa mu waɗannan ma'aurata albarka a cikin aurensu, shi ba su zaman lahiya, shi tabbatar da alkhairi ga wannan aure nasu. Mai wannan gida wanda ya ɗauki wannan ɗawainiya, ya Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙonka addu'ar da alaran mu yayi kamin a fara wannan wa'azi, to ba sai na maimaita ba, amma muna roƙon Allah shi amshi addu'ar da yayi. Babu shakka idan Allah ya amshi wannan addu'a, to alhamdulillah buƙata ta biya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.